Ka ji tsoron Allah in za ka gaya wa mutane, ka ga musu saƙon Allah, kar ka ga musu saƙon zuciyarka. Sannan kuma kar ka yanke hukunci kai kaɗanka, domin ba kai kaɗai ne malami ba. Ka tuntuɓi wani ka ji ra'ayinsa, ka tuntuɓi wancan ka ji ra'ayinsa, sai zaman malamai suna da fahimta bai ɗaya. To wannan sai sa a gyara ƙasa. Amma kowane malami yana da nasa jama'ar. Muna da mutum miliyan 200 a Najeriya misali. A ce mutum miliyan 100 ne musulmi, a ce rabi ne musulmi. Sai muna da malamai 100, kowa ya faɗi nasa, kowane miliyan 1 suna daidai da nasu. Za mu taɓa samun zaman lafiya? Ba za a taɓa gyara addini ba, sai dai a ɓata sama da abin da aka gyara. Amma idan waɗannan malaman duka za su haɗu, sai aka zo aka faɗa, sai aka ce da sunan malamai kaza, akwai wanda daga cikinsu girmansa ya faɗi? Babu. Amma idan malamai suka fara jin cewa sai.